Bayan da aka kammala turka-turkar da ake yi tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago, wanda aka kwashe tsawon watanni ana yi kan batun mafi ƙanƙantar albashi na ma'aikata a faɗin ƙasar nan, kuma da ƙarshe aka cimma ₦70,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi. To bari mu buga wani lissafi da ku masu bibiyar mu. Idan ya dace kana lissafawa tare da rabe ₦70,000 zuwa kwanaki 30, zai kama kana aikin ₦2,333.3 ne kan kowace rana. Idan ko ya dace kana lissafa kwanakin aiki ne tsakanin Litinin zuwa Juma'a kawai. Idan ka raba ₦70,000 zuwa kwanaki 20, zai kasance kana aikin ₦3,500 ne kan kowace rana. Idan kuwa ya dace kana aiki ne da salo irin na ma'aikatan jihar Kaduna na kwanakin Litinin zuwa Alhamis ne kawai banda ranakun Juma'a, zai kasance kana aikin kwanaki 16 ne, sauran kwanakin kuma kana gudanar da wasu harkokinka na daban. Idan ka raba ₦70,000 zuwa kwanaki 16, zai kama kana aikin ₦4,300 da naira 75 ne kan kowace rana. To ba dai haka aka so ba, domin kuwa alƙaluma sun bayyana cewar an samu hauhawar farashi mafi muni a faɗin ƙasar nan da ba a taɓa samu ba na tsawon shekaru 30 a baya. Domin kuwa mafi ƙanƙantar albashi na ₦70,000 ba zai iya siyan buhun shinkafa ba ta nan cikin gida Najeriya har ma da ta tsallake mai nauyin kilo 50. Masana sun bayyana cewar ₦70,000 ba za ma ta iya isan mutum ƙwaya ɗaya ma'aikaci ba wanda ba shi da mata ko kuma iyali. Wannan ₦70,000 ɗin a kanta aka rataye sufuri da abincin safe da na rana da na dare da magani da sauran al'amuran yau da kullum. A kan haka za ku aiko mana saƙonnin kai tsaye a manhajan WhatsApp a kan lambar wayar da yanzu haka take kan akwatin talabijin ɗinku. Ko kuma ku aiko mana saƙonnin kai tsaye a shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya. Muna sauraron ku.